أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Shafi na 44, haka ne? Za mu tashi اللهم إني أسألك قليلا من كثير مع حاجة بي إليه عظيمة وغناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير. Wannan fakara din za mu yi sharhi a cikin fakarorin da muka ɗauka wanda yake bayani. Mun ɗauki fakara da muke sharhin ta a jiya, خزائن الله لا تنفد, wato taskiran Allah ba ta karewa, bayarwan Allah subhanahu wataala baya na ƙasa. So mai addu'a idan ya san cewa ubangijin da yake roƙonsa haka ne, to kaga ya cika sharaɗin ijaba. Wasu sun tambayi Imam Sadiq salamullahi alaihi, me yasa muke addu'a ba amsa? Sai ce saboda kuna roƙon wanda ba ku sani ba. Da haka na a cikin du'ao'in imamai salamullahi alaihi suke ƙoƙarin su nuna maka wanda ka sani. A nan nake sharhin cewa nan Imam Sadiq ba yana amma mai amsa shi ba gamammiya bace gaba ɗayan dukkan masu addu'a ko na dukkan wanda ba amsa addu'an su. A'a, yana amsa ne ga waɗannan saboda ya san su. Ya ce la'annakum, da ce la'allakum ba, sai ce la'annakum tad'una man la ta'rifun, saboda kuna kiran su, saboda yana magana ne akan su, saboda ya san su, ya san musamman ma'arifan su. So amma hawajib na da hijabobin addu'a ba kadai wannan ba ne, amma rashin sanin Allah yana ɗaya daga cikin hijabobin addu'a. Shine mahallin shaidan, shine a can babu yake cewa ba'da sar da hazil majmu'a, bayan ya kawo wannan majmu'a minan nu'utul fadila, na siffofi madaukaka, wal asma'il husna lillahi, da asma'ul husna wanda muka ɗauki darasi guda muna bayanin asma'ul husna, haka ne, na Allah subhanahu wataala, rukunan su, tushen su, asasin su, asalin su, haka ne. Nuwasil du'a, bari mu ci gaba da addu'an. Wa naqul, sai mu ce Allahumma inni as'aluka qalilan, zuwa ƙarshe, shine wanda na karanta, yana cewa inna ma yatlubuhu al-insanu min Allah, abin da mutum yake nema a wurin Allah, mahama kana azima, duk yanda wannan abin ya zama mai girma a wurin Allah, wa haman, ya zama muhimmi, fi tasawwurihi, a iyakan tunaninsa, illa annahu qalilun jiddan, sai dai abu ne dan ƙarami ƙwarai, iza qisa bi malakutin lahi, in ya kiyasta shi da malakutin Allah wa jabarutin Allah subhanahu wataala. Allah zul jabaruti ne, Allah zul malakuti ne. Ka da wannan da malakutin Allah, ko me zaka roka, menene yake da girma gon Allah? Bari in gaya muku cewa ruwaya ta ce an zo da arabi, an yi ma manzon Allah tayin cewa idan yana son a mai da dutsen Abu Qubais tataccen zinare, za a mai masa. Yau da manzon Allah ya ce eh, ina so a bani, a mayar min da shi tataccen zinare, da har duniya ta nade ba wanda zai kai shi kuɗi. Saboda duk wanda ake lissafi har zuwa yau cewa sun fi kowa kuɗi a duniya, ba su da kashi 1 bisa ɗarin, in ka dunkula kuɗin su zuwa zinare, ba su da kashi 1 bisa ɗarin dutsen Abu Qubais. Amma aka ce mala'ika ya sauka ma manzo Allah, ya ce Allah ya ce yana gaishe ka, assalamu ya quluka salam, sannan yana ce maka in kana son wayannan, ga wayannan dukan su mabudan dukkan wani arziki da ma'adani ne da Allah ya ajiye kaza, har da fetur ne na yau ɗin nan da muke ciki. Shine nake ce ma yan uwa, nace musu ba mabudi kaka ɗauka taron mabudai ga kawo manzo Allah, code ne. Wancan zamanin ya fi zama scientific, haka annaba da mu'jiza ya fi zama scientific akan wannan science din na yanzu. Wa qala irkabu fiha bismillah majraha mursaha inna rabbi. Annabi Musa, annabi Nuhu, shi bayan shekara 2000, sun ce 6000, bayan shekara 2000 da duniya gaba ɗaya, da Adamu gaba ɗaya aka yi shi. Amma da ya jirgin ruwa sai aka yi programming ɗin shi da voice ɗin shi. Saboda haka bai da tuƙi, bai da sitiyari, bai da komai. In Annabi Musa, in annabi Nuhu yana son ya kwana dama, zai ce masa bismillah, amma a zuciyar shi yana nufin ya kwana dama ne, sai kawai tafi dama, kudurin shi zai bi. In ya ce bismillah yana son ya hagu, to sai ya hagu. In ya ce bismillah, in yana son ya tsaya, ya ce bismillah. In yana son ya tafi, to kudurin sa kadai aka yi programming din sa. Har yau wannan science din an kai da kudurin mutum kadai ai program, har yanzu an kasa kaiwa. Amma tun shekara 2000 da halittar duniya ga annabi nan an yi wannan program. Saboda haka manzon Allah da aka ce an zo mishi da mabudai, kaka ɗauka keys ne. Saboda haka, saboda fetur ne ba da key ake ciro shi ba, haka ne. Saboda haka code ne za a ga manzon Allah kai zaka faɗa, ka faɗi kaza in kana son fitar da arziki kaza, shikenan ya fito kawai. Wanda wannan mu'jiza ce ta ajizul bashar an al-maji bi misli, haka ne, ya ajizul bashar an al-maji bi misli. Saboda haka na sannan aka ce kuma ƙari akan haka, in kana son dutsen Abu Qubai da zama tattaccen zinare, Allah ya ce a taya maka, yanzu za a yi maka. Kun fa yakunu, kun fa yakunu. Wani lokaci fa Allah sai taliki ma yake ce, sai Allah ce taliki kai ce kun fa yakunu.
La ilaha illallah. Ba kun fa yakun ka ɗauka na Allah ba? To Allah sai ce mataliki ce kun fa yakun. Shine suke cewa kun ɗin ba kafin da nunun ba ne ai. Baya nufin kafin da nunun, yana nufin abin da Allah ya kudurta yayu yanzu yayu. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu, ba kauli na fatar baki ba, sai ya ce kafin da nunun, ya ce kun sannan abin ya kasance ba. A'a, kudurin sa na yi faruwa ga abu ko sai faru. Ya kudurin sa na ta'allaquwa da abu sai. Akwai hadisi da yake cewa, hadisul qudsi da cewa abdi ati'ini takun masali fa aqulu li shay'in kun fayakun fa taqulu lahu kun fayakun. Yace ba nan ka bi ni to sai ka wakilce ni, ka zama mai misalta ni. Shi inda zan ce da abu kun fayakun, kai ma ka ce da shi kun fayakun. A duniya akwai masu cewa kun fayakun, abin kuma ya kasance a halittar Allah ko babu? Saboda tsabar bin Allah ta'ala, bayin Allah ne kuma kadai ba wasu ba. To menene ke da girma a gurin Allah? Gaya mu. Kaga ƙarshe babu. Manzon Allah da aka taya mai ya karɓa, sai manzon Allah yake ce ma mala'ika Jibril, ya Jibril, bayan nan sai ne kajin da manzon Allah ya tafi kwakwalwarsa, bayan nan sai ne sai Jibril ya ce ka rayu ka tsufa ka mutu. Tun da shi dai wannan wani kaddara ne wanda ba a sauya shi, mutuwa dole sai ka mutu, ka rayu ka tsufa ka mutu. Ya ce to in haka ne ya Jibril, ina gode ma Ubangiji na, amma a bar ni a halin da nake ciki. Yau in samu in ci, in je in yi sujjada in gode wa Allah, gobe in je yunwa, in je in sujjada in roƙi Allah. Allah ya mala'ika Jibril ya ce ahsantal ikhtiyar ya Muhammad, ya ce kai kyakkyawan zaɓi kuwa. Ka duba annabi Muhammad da haka yake, da haka da zaɓin su annabawa suke raye da suke raye, imamai da zaɓin su suke raye da su. In ba haka ba suna da kun fa yakun da izinin Allah ta'ala. In dai na arzikin duniya ne, ba sa kallon duniyar nan da abin da ke cikin ta, sai da inda Allah yake kallon ta. Ta yadda manzo yake cewa da duniyar nan da arzikin da ke cikin ta da duk kayan kyale-kyalen da cikin da ta yi fiffiken sauro a wurin Allah, da bai ba kafiri komai a cikin ta. Abin da ake ba kafiri, Imam Ali yake cewa wal malu mirasul malaika, an mirasul fara'ina. Yace dukiya ko ilimi mirasul anbiya, ilimi gadon annabawa ne, amma dukiya ko gadon hatta fir'aunoni ne. Abin da aka daidaita ka da kai da fir'aunawa duk aka baku, amma wannan ya keɓe annabawa, na zaka kwatanta tare. Kun gane wayannan? So menene zaka roƙa a gurin Allah? Kai mai addu'a ga dararen watan Ramadan, menene zaka roƙa yake da girma a gurin Allah? Me shi? Kar ka kalle shi mai girma a gurin Allah. Da haka suke lakkana mana fatar bakin mu, suna ce mana wannan din, suna cewa kai kudurar kalama haduda ce. Wa yastadi'ul wahidu minna an ya'rifa hadhihi alhaqiqa. Saboda haka kowannen mu yana iya gane wannan haqiqa din min khilal almu'adala taliya. Yace bari mu ba ku mu'adala mai zuwa, Sheikh zai ba mu tayyib. Innani ko innani wahid min 4000 miliyon insan. Yace ni ɗin nan ina cikin mutum, ina cikin ɗaya daga cikin mutum miliyan nawa? Miliyan 4,000. Mutane miliyan 4,000 ya ishuna ala wajhil ard. Ya nuna ya daɗe da rubuta wannan littafin, saboda in ba haka nan ba statistics na yanzu yana cewa mutanen duniya mutum miliyan 6 ne, mutum dubu, miliyan dubu, biliyan 6 ne, biliyan 7 ne ma ko? Kaji ma sun isa biliyan 7. To shi lokacin da yake rubuta wannan littafin ya ce yana cikin mutane biliyan 4. Ya ce shi kaman kai kowannen mu yana cikin, ya ce ina cikin wayannan ya ishuna ala wajhil kural ardiyya, wanda suke raye a doron wannan ƙasa din. Wa qad asha qablahum, kuma wasu wayannan biliyan 4 din sun rayu kafin su, haka ne. Wasu ya ishu ba'dahum, wasu kuma uluful malayin, dubban miliyoyi za su rayu bayan su, bayan wayannan da muke raye yanzu. Mu ba muna nan raye ba. Summa inna hadhihi al-ard, sannan ka ɗauki wannan ƙasar gaba ɗayanta tare da wasu za su rayu, wasu dubbai sun rayu. Yace sannan ita wannan ƙasa ɗin, wannan ƙasar da muke raye, idza qisat ila al-majarra, idan aka kwatanta ta zuwa ga galaxy allati nahnu fiha, wadda muke cikin ta, ai muna cikin system ne na wani galaxy ake kiran shi ne ko? Muna cikin system ne na galaxy ko galaxy ne ke cikin wani system ne? Saboda ina da wani abun nan da in zan buɗa muku yana nuna in wata mata tana kwance, daga inda take kwance ga duniya an zuke ta, ta koma ƙasar da take, ƙasar kuma wani ɗan juz'in wani ɗan tauraro ne a cikin kuma wani wasu miliyoyin taurari, kuma su kuma miliyoyin taurarin suna ƙarƙashin wani system kuma wanda shi kuma ɗan kankani ne kuma a cikin kuma wani halitta ko haka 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 wajen hawa na jin kana da jawaye kala Allah, shi yasa kake fito da shi. Mace tana kwance haka wani ya turo mu, yana nuna maka cewa ashe kan wato duniyar da kake ciki ma ba a ganin ta a wata samuwar.
Kamar yadda baka ma ganin wani tauraron daga cikin taurarin da ke bayyana, alhali ƙato ne kuma a iyaka samuwan shi. To haka kuma mu ma wasu suke hango duniyar mu, wasu ma ba sa ganin mu. Yace to majarra din da duniyar mu take ciki, ita kanta kuma wadda muke ciki, fa innaha tushbihu zarra, ita kuma ta yi kama da zarra at-ta'iha, wadda take ƙanƙanuwa fi sahara in wanda ta ɓace ma a cikin sahara wasi'a, wadda aka yar aka batar a cikin sahara mai faɗi kuma. Wal majarratu allati nahanu fiha, wannan majarra din da muke cikin ta, bin nisba ila sa'ir al majarrat, in aka kuma kwatanta su da sauran majarrori, sauran kuma menene duniyoyin da kenan kuma, to shi allati na arifuha, wadda muka sani fa kenan, hiya al ukhra, ita kanta kuma ka zarra, ita kuma kaman zarra ce at-ta'iha fil fada, wadda ta ɓace a sararin subhana Allah mutanahi wanda bai da ƙarshe. Wa amma al-kaun, amma halitta gaba ɗaya, ƙauna din dukkan system din duka al-kaun, haka ne, allazi na'rifu, wanda muka sani, fa huwa bin nisba ila rahmatillah, shi kuma yaya dangane da rahamar Allah? Sannan kalli kanka kai da yan bukatunka, ka kalli wannan halitta da ya faɗa, sannan ka kalli kai yan bukatunka da kai da abin da duk ke kwakwalwarka wanda kake son a yi maka, kai menene in ka kalli wannan halittar duk ƴan kana, kuma dukkan kaunin gaba ɗayan shi ba komai ba ne a halittar Allah. In ka kwatanta shi da abubuwan da Allah ya halitta, wani abu ne da ba shi ma, inda kai kuma ɗan kamar ma baka ne a ciki. Yace ɗauki wannan kare, haka ne. Wa amma al-kawn allazi na'rifu fa huwa bin nisba ila rahmatillah, amma kaunin da muke raye a cikin sa wanda muka sani kai dangane da rahamar Allah, yu'tabaru asgar min az-zarra, yi ana ɗaukan shi ma yafi karanci akan zarra at-ta'iha, wadda aka batar da ita ko a sahara ko a sararin subhana. Idan natija, fa kullu ma natlubuhu min Allah al-aliyyil azim al-aliyyil qadir, duk abin da muke nema a gurin Allah wanda shine maɗaukaki kuma wanda yake qadirun ne, min al-maghfirati, wanda muke nema daga gafara, war rahmati da rahama, wal afiyati da lafiya, war rizqi da arziki, wal falaha da dacewa, huwa shay'un qalilun jiddan, wani abu ne dan kaɗan ƙwarai, min bahari judihi la mutanahi, a cikin a tekun kyautar Allah wanda bai da ƙarshe. Abinda duk muke nema ɗin nan dan kankani ne ƙwarai daga tekun kyautar Allah wanda baya karewa. Walakin bin ragami min tafahati talabatina, tare sai dai kuma duk da karanci da wawaicin bukatunmu, tafaha ɗan kaɗan wawaitar da abu, haka ne, wa sigar hajamiha, da ƙarancin girman abin da muke nema, bin nisba ila rahmatullah, dangane da rahmar Allah subhanahu wataala alwasi'a, cewa wani abu ne kankani, wani abu ne ba abun kallo ba wanda muke nema. Inna hajatuna nahnu ila rahmatillahi azima, tare da haka mu kuma bukatan mu zuwa ga wannan rahmar ta Allah babba ce. Arzikin da muke nema a gurin Allah babba ne, lafiyar da muke nema a gurin Allah babba ne. Mun dangana da kanmu, sai ce mun dangana da kanmu babba ne, amma mun dangana ga Allah ba komai ba ne kuma. Allahu akbar. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, muna da buƙata zuwa gare shi. Fa inna hajatina ilaiha shadida, bukatun mu ya zuwa ga wannan abun kuma wanda muke roƙo kuma buƙata ce mai tsanani. Dan haka ne yake cewa ma hajatin bi ilaihi azimatun, tare da bukatuna babba ne a wurinka, kai kuma ƙarami ne. Haka ne, inna hajatuna nahnu ila rahmatillah azima, buƙatar mu zuwa ga rahmar Allah yana da girma. Li'annana la nahsulu ala ahadin siwahu, saboda ba za mu samu wani ba in ba Allah ba. Nas'aluhu min rahmati, wanda za mu roƙe shi rahama. Wane ne za mu je mu roƙa ba Allah ba? Allah kadai ne za mu roƙa rahama. Saboda haka rahama tana da girma. Kama la yumkinuna an natahammala azaballahi, kama yadda ba za mu iya tahammulin azabar Allah ba, wa hijranihi, da fusatan Allah, hijran da garab duk ɗaya ne, da fusatar Allah da fushinsa, idza lam yaghfir lana, idan Allah bai gafarta mana ba. Wa ginaka anhu qadim, kai kuma wadatuwanka na fil azal ne. Fa kullu ma yahtaju ilayhi al-insan, duk abin da mutum ke buƙata, fassaran wannan, fa inna Allah ghaniyun anhu, ginaka anhu qadim, Allah ya wadata daga gare shi tun fil azal, Allah ya wadata daga gare shi. Kai kuwa in aka dan diga maka dan kadan sai ka ganka kana ta baki har kunni. Haka ne ko ba haka ba? Ga mu kullum muna ta nema a wurin Allah, babba ne mu babba ne a gurin mu, amma Allah kai a gurin ka ba komai ba ne. Duba a cikin addu'a kake faɗa wa Allah wannan. In muna hararta kwakwalwar mu cikin wayannan addu'o'in da muke gaya ma Allah, za mu ga bai kamata mu haramta wa kanmu irin su da iftita wanda muke buɗe addu'o'in Ramadan, kowane dare na Ramadan da shi muke farawa, shine farko mun sha ruwa da shi muke farawa, sannan kuma daga nan muke kuma sauran addu'o'i. Da iftita da kuma aka kira shi iftita, da shi ake iftitahin dukkan abin da za a yi na sauran addu'o'i.
Haka ne? Amma ka duba abin da ke ciki. Fa ya Rab, muna faɗa muna cewa ya Ubangiji, anta ganiyun anni, kai ka wadata daga gare ni, wa min azabi, ka wadata daga ka azabtar da ni, baka bukatan ka azabtar da ni ai. Fa limaza tu'azzibuni? In har ka wadata da azabtar da ni, dan me za ka azabtar da ni ya Allah? To ka azabtar da ni. Innaka la tanqusuka al-maghfira, kai ɗin nan Allah, la tanqusuka al-maghfira, gafara bata nakasta ka da komai. Fa limaza la taghfira? Dan me ba za ka yi mun gafara ba? In kai mun gafara ba abin da ya ragu na mulkin ka, na baiwa, ba ka ragu da komai ba ya Ubangiji. To haka ba kake faɗa a addu'a. In ba imamai ba, wa za su koya ma, wa zai koya ma wannan sa? In kaga wata addu'a tana da irin wannan tasirin, ta gangaro a wani littafi daga cikin littattafan da ba na imamai ba, wallahi daga wurin sa ce, daga wurin sa aka ɗauko ta. Saboda babu wanda ya isa ya furta wannan in ba annabi ba, sai halifan annabi na gaskiya, wasiyan annabi. Haka ne? Wa hadhihi hiya lugatul ilhah fi du'a, ya ce wannan ita ce lugar naci a addu'a. Wa alal insani al ajiz al da'if, ya wajaba ga mutum wanda yake ajizi ne, rarrauna ne, an yatluba da'iman, ko da yaushe ya ringa nema, min rabbihi, daga Ubangiji shi, bi ilhahin, ya ringa nema da naci, wa israr, da cijewa, ma'ana da ci gaba, mustamir, kar ya yanke, li'annahu huwa al-muhtaj ila ata'i rabbih, dan shi mutum shine mai bukatuwa ya zuwa ga baiwoyin ubangijinsa, bayarwan ubangijinsa. Wa huwa indi kasir wa huwa alayka sahlun yasir. Ni a wurina mai yawa ne wanda nake roko, kai a wurinka sahlun yasir, mai sauƙi ne kuma sassauka ƙwarai a gurinka. Innama natlubuhu min Allah kasiran indana, ko kuma kasirun indana, abin da muke nema a wurin Allah mai yawa ne a gunmu. Illa annahu inda Allah sahlun wa yasir, sai dai a wurin Allah mai sauƙi ne. Fa hinama khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala as-samawati wal ard bi kalimatin wahida, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama da ƙasa da kalma ɗaya, wa qala laha kun, ya ce da ita kun. Na ga muku ta lafazin ba faɗan lafazin ba ne, yani kudurin ne kawai, amma dan adam shine mafi ƙarancin abin da zai iya fahimta da ko kuma zai iya ta'biri, zai iya nunawa. Hal asabahu ta'abun? Lokacin da Allah ya ce kun ɗin nan, ya gaji da faɗan wannan da ya halicci sama da ƙasa? Aw lugub, ko ya shiga damuwa, ko ya shiga gajiya, sai ta'abun lugub duk ɗaya ne. Haka ne? Kalla, ya ce ko kusa. Inna rabbana subhanahu wa ta'ala a'az, Ubangijinmu ya fi ƙarfin haka, wa a'ala, ya fi ɗaukakan haka, min an ya'tarihi ta'abun aw lugubun, akan cewa gajiya ya zo ma Allah subhanahu wa ta'ala ko kasawa. Wa kadhalika al-amru bin nisba ila al-istijabati li da'awatina, to haka ma wurin amsa du'a'in, fa innaha ashal wa aisar, a wurin Allah ya fi sauƙi, min kulli shay, ya fi komai sauƙi ala Allah subhanahu wa ta'ala, inda dangane da Allah. Muna cewa Allahumma inna afwaka an dhanbi wa tajawazaka an khati'ati wa safahaka an zulmi wa sataraka ala qabihi amali wa hilmaka an kathiri jurmi indama kana min khata'i wa amdi atma'ani fi an as'alaka ma la astajibuhu mink alladhi razaqtani min rahmatik wa araitani min qudratik wa arraftani min ijabatik. Duba, yana cewa inna ahamma hajatan lil insan, mafi mahimmancin bukatuwa na mutum, hiya an yarfa al hawajiz bainahu wa bain Allah, shine kawar da shamakoki tsakanin shi da Allah, road block tsakanin shi da Allah a kauda su. Haka ne? Wa annal hajiz ar ra'isi, babban road block a hanyar mutum, bainal insani wa rabbihi, tsakanin shi da ubangijin su, huwa hajizaz zunub, shine mene? Shine shamakin zunubi. Zunubi shine babba. Fallahu la yahjubu an khalqihi, kamar yadda zuwa cikin addu'a, Ubangiji la yahtajibu, baya hijabantuwa daga talikan, daga halittansa. Abin da ya halitta, Ubangiji baya kanguwa daga gare su, shi baya kange kanshi daga gare su. Illa annahum tahjibuhum dhunubu dunahu, sai dai zunubansu ne yake shiga tsakaninsu da Allah. Amma shi Allah baya yin kangiya tsakaninka da shi. A kowai yaushe kake buƙatar shi nana, amma zunubanmu sai su zo sai su hana da addu'o'in mu isa zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda sun shakkala hijabi mai kauri tsakanin mu da Allah. Haka ne? Izan fa inna su'al al-awwal, kenan abin da muke roko na farko, Allahumma inna afwaka an zambi, ko huwa an ya'fu Allahu an me? An zunubana, shine Ubangiji ya gafarta wa zunubanmu, wa yatajawaz an khati'atina, ya ƙetare kurakuran mu, wa yasfahu an zulmina, ya yafe wa zaluncin mu, Wa yasturu ala qabihi a'malina, ya yafe wa munanan ayyukanmu, wa yahlumu an jara'imina al-kathira, ya yi haƙuri akan laifukanmu masu yawa. Shine muke cewa mene? Muke cewa Allahumma inna afwaka an zambi, ya Ubangiji afuwarka ga zunubina, wa tajawazaka an khati'ati, da ƙetarewarka ga kurakuraina, wa safahaka an zulmi, da yafiyarka ga zalunci na, wa sataraka ala qabihi amali, da gafararka da suturtawanka akan munanan ayyukana, wa hilmaka an kathir jurmi, da haƙurinka akan yawa yawan laifukana, inda ma kana min khata'i wa amni, a lokacin da yake kurakuran suke, laifukan suke fitowa daga kuskure ko daga ganganci. Duk waɗannan ma'ani su suka sa mun buri fi an as'alaka ma astawjibuhu minka, akan roƙe ka abin da ban cancanta ba. Kaji abin da kake faɗa a cikin wannan addu'a, shine wannan malamin yake shari a can gaba zai ƙara yi mana bayani da wa zai rahmatul lati taj'alana nas'alullah akthar. Haka ne wannan rahama din ko a yastajibu lana fi kulli zalika, Allah yana amsa mana a dukkan haka, wa yagamuruna bi rahmatihi alwasi'a, sannan yana lulluɓe mu da rahamarsa mai faɗi, wa lutfihi al'amim, da lutfinsa gamamme. Wa hadhihi rahama, wannan rahama din, hiya allati taj'aluna nas'alullah akthar, shine yake sa muna roƙon Allah da yawa. Da haka baya so zanuban mu bari su yanke mana ƙauna daga rahamar Allah. Mun faɗa, Alqur'ani ya faɗa a wurare da yawa. Fa aksar, mu ƙara kuma tambaya da yawa. Wa namuddu ilaihi aidina, mukan miƙa masa hannayenmu. Innana aznabna zunuban kathiran, muna cewa Ubangiji mun yi zunubai mai yawa, walakin Allah lam yu'akhidna biha, Ubangiji bai kama mu da su ba. Walam yu'adhibna birragami min istimrarina ala dhunub, Ubangiji bai mana azaba ba tare da muna ci gaba da zunuba. Bal al'akas huwa sahih, akasin ne ma ingantacciyar magana. Iz la tazalu rahmatu tashmuluna, saboda rahamar Allah tana game mu kullum, bata gushe ba, tana yin haka min kulli jihatin, ta ko ina kaga rahamar Allah. Wa yaziduna min ni'amihi, yana kara mana ni'imominsa. Wa yaluhu lana bil maghfira, sannan yana mana ilhahin gafara, yana buɗe mana hanyar gafara, yana yi mana isharar cewa shi mai gafara ne. Wa yad'una lit tauba, yana kiran mu zuwa ga mutuba, wal audati ilayhi, mu koma zuwa gare shi, mahama aznabna wa akhtana, komai yawan zunubin da muka yi, komai yawan kuskuren da muka yi, Allah haka yake. In ba Ubangiji na ba, wane ne wannan? Wane ne? Ka gaya mu, wani Ubangiji ne zaka siffanta shi da Ubangiji Allah ta'ala? Wane ne shi? Babu. Allah ɗaya ne kawai, shi kadai ne, la sharika lahu fi kulli shay, fi kulli shay, akan komai Allah subhanahu wataala. Inna zai rahama min rabbina subhanahu wataala, irin wannan rahama daga ubangijin mu subhanahu wataala, tushajji'una ala an nadhhaba ila babihi, yake suna ƙarfafa mana gwiwa. In wannan rahama tana ƙarfafa mana gwiwa mu je ƙofar Allah ta'ala, wa nas'aluhu, ba ƙofar makani irin na dan adam ba, kun san haka nan, ƙofar mukami, haka ne, ƙofa na mukami. Wa nas'aluhu, mu roki Allah ta'ala, ma anna wujuhana muswaddatun bil zunub, tare da fuskokin mu sun bakanta da zunubi, walakin wajhul karim, sai dai fuskar Allah mai karimci ne, wanda zai ja'aluna nas'aluhu subhanahu wa ta'ala, shi ke sa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka nan ga sharhin addu'a, ya ce inna Allah khalaqal ibad liyarhamahum la liyu'azzibahum. Ai Allah tun farko ya halicci bayi ne dan ya musu gafara, ba dan ya musu azaba ba. Manufar Allah azaba a halitta bayi, haka ne? Na ga ku ne, na ga majiya a Kaduna, a Zaria ne, muna sharhin du'a kuma sai aka kawo wannan a cikin bayani mai daɗi, kuma ya dace da nan. Ya ce Imamu Zainal Abidin, zancen Hassan al-Basri ya iso zuwa gare shi, yana cewa wato ba wanda ya halaka halakarsa ke ba shi mamaki ba. Shi Hassan al-Basri ya faɗa, ba wanda ya halaka halakar shi ke ba shi mamaki ba, wanda ya tsira ta yaya ya iya tsira. Wannan ya zo wurin Imamu Zainal Abidin. Imamu Zainal Abidin ya ce ni kuma ina cewa ba wanda ya tsira tsirarsa ke bani mamaki ba, wanda ya halaka halakarsa ke bani mamaki tare da fadar rahamar Allah. Allah wa Muhammad. Wannan daman da Allah ya baka, ya za ka halaka? Ya aka kamar kanka ka halaka? Ya ce wannan shine ma abin mamaki, saboda hanyoyin tsira daga halaka da hanyoyin gafara da hanyoyin wane ne sun fi adadi, sun fi yawa ma kan hanyoyin bata, sun fi yawa kan hanyoyin bata. Me shaidan zai zo maka da shi? Ya idun alfaqar, wallahu ya idun almaghfira.
Shi shaidan fakiranci yake mana alƙawari da shi, Allah kuma sai zo yana mana mene? Sai Allah yana mana alƙawarin gafara. Ka haɗa guda biyun ka gani. Shaidan kana zan kai kyauta ya ringa cewa kai in ka fa ba da da yawa gobe kai kuma. Allah kuma ya ce in ka ba da da yawa zan ma gafara. Wanne zaka zaba guda biyu? Shaidan ya ce zaka fakiranci in ka ba da da yawa, Allah ya ce in ka ba da da yawa zan ma gafara. Inna shaytana ya'idukumul faqra wallahu ya'idukumul maghfira. Yace guda ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne? To ya ce abin mamaki shine wanda ya bata tare da hanyoyin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. So yana sharhi ya ce subhana man la ya'tadi ala ahli mamlakati. Wannan ko a cikin wata du'a'i ne. Subhana man la yu'akhiz ahla al-ard bi alwan al-azab. Muna faɗa addu'a ko ba mu faɗa? Subhana ala ahli mamlakati ala man la ya'tadi. Ai ko sarki ya tabbata ga wanda baya yin ta'addanci ga wani, ga waɗanda suke ƙarƙashin mulukiyarsa. Wane ne baya ƙarƙashin mulukiyar Allah? Kowa da kowa yana ƙarƙashin, komai yana ƙarƙashin muluki. Subhana man la yu'akhiz ahla al-ardi bi alwan al-azab. Sarki ya tabbata ga wanda baya kama mutanen ƙasa, mutanen duniya da alwan al-azab, da nau'in azaba. Da Allah yana kama mu da nau'in azaba, wane ne zai saura a doron ƙasa da irin laifukan da ake? Amma in ka kwatanta azabobin da suka faru, wanda su ma suna zuwa ne su zama darasa, in ka kwatanta azabobin da suka faru bisa sababbukan su da sababbukan da ake da ba musu azaba ba, to sai ka gama babu azaba. Allah bai komai ba. Haka ne ko ba haka ba? Inna hadhihi, a ƙarshe yake cewa Allahumma inna afwaka an zambi wa tajawuzaka an khati'ati wa safahaka an zulmi wa sataraka ala qabihi amali. Duk waɗannan na fassara. Wa hilmaka an kathir jirmi inda ma kana min khata'i an atma'ani. Wannan shi ya burantar da ni, shi ya sa mun buri. Kullu hadhihi ni'am, duk waɗannan ni'imomi mutataliya masu bin juna, taj'aluni atma'a, su suka sanya ni ina buri an as'alaka, fi an as'alaka, kan in tambaye ka, ma la astawjibuhu mink, abin da ban cancanta ba a gunka. Kullu tilka allati ja'altani, duk abin da ka sanya ni, ana al-faqir allazi la astawjibu rahmat, ni ne fakirin da ban cancanci rahamarka ba, kai min rahama. An atruka babaka, wannan ne yasa na buga ƙofarka, wa as'alaka, in tambaye ka, min rahmatikal wasi'a, daga rahamarka mai faɗi, allazi razaqtani min rahmatik wa araitani min qudratik, abin da ka nuna ka azurta ni da shi na rahamarka, wanda ka nuna min na kudrarka, wa arraftani min ijabatik, abin da ka sanar da ni, ka koya min, ka sabar da ni na amsawarka ga addu'o'i, su suka sa ni duk ne amsa irin wannan. Haka ne? Fa kam min al marrat, in ji mai sharhi, so nawa yayi asal insanu min al hayat, mutum yake yanke ƙauna daga rayuwa, wa ya ajizu an halli mashakilihi, ya kasa wurin magance matsalolinsa, illa annahu bil luju'i ila Allah, sai dai idan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabu minhu, ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, taftahu alaihi abwab rahmatillah, sai a buɗe mishi kofofin rahmar Allah, wa yurihi min qudratihi, ya Allah ya nuna masa ikonsa ta yanda yake mamaki, liyazdada imanin, da ya ƙara imani. Malam Abubakar nan last week ya ga irin wannan abin da muke ba. Haka ne ko? Kan mahaifiyarsa ya ga irin wannan yanke ƙauna ya tabbata. Sun ɗauka kawai za su je su jana'izar ta, saboda gaba ɗaya komai ya tsaya na aiki. Sun ɗauke ta sun kai ta asibiti. Sai nan ba ta ce, na ce shine ai matsalar da muke fama da ita. Zai ce ai komai ya kare kuma ba abin da rage sai Allah. Ashe yanzu ake dawa guri ya da ya ga matsala. Amma jiya ba ya kamata ko ina ne ko yaushe zaman to Allah na nan akan komai, saboda ba kowa ke yin komai ba, Allah ne ke. Haka ne? To gashi na ya faru. Wani ɗalibin mu ya zo har kuka yake min, wani ɗalibin mu ya zo gida shekaru da suka wuce, ina mun malam ai mun addu'a neman gafaran Ubangiji kaza kaza, ya cire rai. Ya rai. Menene ya faru? Malam Nuhu ya buɗe mun gabansa, abu ya yi ƙato haka, ƙato, kuka ya ce sun je sun gwada shi, in ka taba jikin shi haka, ka matsa haka, sai ka ga ya tsaya, ka danna jikin jikin shi ya rami, to ba zai dawo ba. Na ce asibiti ga abin da suka gaya mushi, gashi gashi. Na ce kakka yanke ƙauna. Na ce kakka yanke, Allah na nan. Shi abin da muke koya muku rashin yanke ƙauna. Jiyan nan ya zo da matar shi da ɗan shi tafsiri. Wannan shekaru ne da suka wuce. Ya koma garinsu na wani lokaci, yana bugo min waya, a ya je asibiti ana bashi magani na Bauchi, ya je ya dawo, ɗan gine, ya je asibitin ya dawo, har da su dan kwantar da shi. Daga baya suka sallame, suka ce yana zuwa yana dawowa. Na ce ya jiki? In buga masa wani lokaci, shi ya bugo min wani lokaci abin, ya ce ya fara sacewa. Yaro da ya dawo lafiya kamar bai wannan cutar.
Jiya da ya zo da ɗan shi, yaron shi haka aka zo da shi, yaro ya wayo. Na ce yaron ka ne dama dan wani ne shigo, ya ce yaron shi ne. Ce ka gani, ya ce ka ga rayuwa ko? To za a rayu insha Allah ai ma Ahlul Bait hidima. Yana da adaidaita sahu, sai ɗebo mutane ya kawo su tafsiri da wanau. Tun daga ina? Tun daga wajen fage yake ɗebo sai kawo su da wanau da nisa, ba kowa ke iyawa. Amma ka zai ɗebo mutane ya zo da su da wani a koma tafsiri da daidaitansa. Je ka gani ko? Haka Allah ke abinsa. Kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah subhanahu wataala. In Allah subhanahu wataala bayan ka roƙe shi ya jinkirta maka amsa, fine, dama Allah na jinkirta. Na wani lokaci Allah subhanahu wataala abin da ka roƙe shi ya amsa maka a wani gurin. Wani lokaci kuma ka yadda kai ne ka zama hijabi tsakanin addu'anka ta isa zuwa gurin Allah ta'ala, amma in ta isa zai amsa. Wani lokaci kuma kai ne kake kuskuren abin nan, saboda Allah yadda yake amsa addu'a din zai amsa maka ne ta fuskan sababbansa. Kar ka yi kama da mutumin da zai kwanta ya ce Allah ka azurta ni, sai koma ya rufe kofarsa yana jiran Allah ya azurta shi. Ya riƙe tarbiyya ta salati miliyan 10. Na ce kai miliyan 100, Allah bai ruwan kuɗi. Ko ka taba ganin da Allah ya ruwan kuɗi? Sai wata iska ta fito sai kwanan gidanka ya balle sai a ta zubo nerori. Ba haka ka yi wannan abin ka tafi kasuwa. Haka manzon Allah ya gaya ma wanda ya ce ya zo gurinsa, ya ce masa ya hange shi ya saki raƙumarsa ya je zai tafi majalisinsa. Ce a'a ga raƙumar ka can ka bari. Ya ce na bar ma Allah da manzon. Sai ce ɗaure ta ka bar wa Allah da manzon. Sai ka daure daga, amma ka ce ba za ka daure ba, to abincin Allah baka ba ci kake ba. A je shi ka zan ka kura masa ido, kai ta salati, kai ta ma annabi salati, kai ta subhanallahi, ka ta Allahu akbar, ka ga in akwai ranar da zaka koshi ga abincin gaban. Dole sai ka bi sababu. Akwai inda da wannan dabi'u ne, sunnatullahi ne, walan tajida li sunnatullahi tabdila. Ya riga ga maka wannan, wala tahwila. Saboda haka haka sunnar Allah take. Zaka fita ka dan yi zahama ko dan yaya, Allah subhanahu wataala kuma shi kuma ka bashi nashi. Manzon Allah in yi adalci tsakanin matansa ya ce ya Ubangiji na yi wanda zan iya, kai kuma kaka kama da wanda ba zan iya ba, kai zaka iya. Ko aljanna sai an yi sa'a yake samu, ko kwanciyar mu muke yi. Ina mamakin bawabi da yake cewa wai tauhidi ya kasa fahimtar shi gaba ɗaya, komai shirka ne, komai kafirci ne, duk motsin da kai, duk atishan da kai, duk abin da ka taba kaban nan ne shirka ne, kar kai kaza shirka ne. In dai ka bi shirkan bawabi komai ba za ka yi ba. Ka ce in wannan shirkan ko ka je asibiti Panadol in ka sha shi ma shirka ne. In dai zaka bi tauhidin bawabi ne, kuma bawabi na shan Panadol. To wannan Panadol din kai da shi yake baka lafiya, shi kai shirka, to dan me kake sha? Ka je ma allura, ka je ma operation, ka je ma akwai Saudi hospital, Saudi German hospital, wane ne duk akwai ba? Ka je ya ƙara ma ruwa, ai ma wane ne ya ƙara ma jini, ana maka likitoci nawa sun haɗu a kanka. A na tauhidin a bari mana, Allah ba shi ke ba da lafiya ba, amma riko da sababa fa. To a sauran wurare ma na zo na riƙe shi bakin manzon Allah matsayin sababi, wai kace garin nan na gaya muku wannan wani ya zo wai an ce kuna bautawa, muna tattaunawa ne ya ce to ɗaya daga cikin matsalolin an ce kuna bautawa wani dutse, ko in kuna sallah ba ku abin nan sai wani dutse a cikin ko a jaka ko a mota ko aljuna. Sai na ɗauko mishi na ce wannan kenan in za a yi sallah kamar yadda turba take, wannan dutse ba ne da ƙasa ne wannan. In ce wannan kenan gaje da ya ce, sai na ce to shikenan, na shimfiɗa kafet a nan zan yi sallah, na ɗora shi, na yi laifi ko? To bari in zare shi sai in sajjada, ba zan bauta mishi, bari in bauta wa kafet. In da sujada kan mu shine bauta masa. Dole sai kai sujada a wani abun ai ko? To wannan abin da zaka yi sujada kan shi ka bauta masa kenan. Wace ƙwaƙwalwa ce ta sa ka gane ba bauta ma wancan ake ba, amma ta kasa ka gane wannan ba bauta masa ake? Wani irin kunya ne wannan? Kuskure ne. Simple arithmetic ba za ka gane ba, 1 plus 1 is 2 only. Simple arithmetic. Wannan abin bai buƙatar dogon tunani da dogon mantiki da dogon, amma duk sun shagalta mutane a gidajen rediyo ko mutane a bisu. Dubban jama'a suna nan sun rikice. Ga rayuwa ba ta tafiya daidai, ba abin da ake yi shi daidai saboda ba a tunani daidai. To in wannan kwakwalwar me za ta da walaysa yasuhu fil azhani shay'un idza ihtaja an-nahar ila dalil. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine na ƙarshe za mu karanta shi. Yana cewa mene? Yana cewa fakan min al-marrat yayi asl insan a ƙarshe wa ya'jizu an hal mashakil illa annahu bil luju ila Allah, in ya koma zuwa ga Allah wa talabu minhu, ne ma wurin Allah, tanfatihu alaihi abwabu rahmatillah, kofofin rahama ga sun bubbude, wa yurihi min qudrati, Allah ya nuna masa na kudrarsa, liyazda da iman, da ya ƙara iman, wa yu'arrifuhu min ijabati, dan Allah ya sabar da shi, ya ganar da shi ansawarsa, likai la ya dan kai ya yanke ƙauna ba da zalika bayan nan min shay'in, kai yanke ƙauna daga komai, komai nisan lokaci, komai tsananin abu, kai yanke ƙauna, dan ya nuna masa a wani gurin alallahi fi halli mashakilihi, kada ya yanke ƙauna.
Fasirtu ad'uka amina wa as'aluka musta'anisa la khaifan wala wajila mudillan alayka fima qasadtu fihi ilayk, fa in abta'a anni atabtu bi jahli alayk, wa la'alla alladhi abta'a anni huwa khairun li li'ilmika bi aqibati al-umur. حينما يرتكب الإنسان خطأ تجاه صديقه, lokacin da mutum zai yi kuskure dangane da abokin shi, me ke faruwa? Aw man huwa akthar minhu fi ay, aw man huwa akbar minhu, ko wanda ya fi shi shekaru, min fi ayi majal, ko fi shi girma a kowane fage ne na rayuwa, min majalatil hayat, wa yuhawilu an ya'tazir, yana neman ya nemi uzuri, an zalikal khata, daga wannan kuskure. Tantabuhu halatun min alqalaq, a nan wani dan damuwa zai shigo shi, zai shigo mishi zuciyar shi. Haka ne ko ba haka ba? Hal sayaqbalu at-tarf al-akhar uzrahu, shin wancan zai karɓi uzurinsa, wancan ɓangare din, tunda ya san yayi masa laifi, yana son ya je, amma zai karɓi uzurinsa ko ba zai karɓa ba? Am annahu sayaruddu ala iqabi, ko kuma zai koma da shi ta yadda zai mishi uquba? Illa annana bi iza Allah, amma wurin Allah fa, mun je wurin Allah subhanahu wataala, mai muke? Bir ragami min kulli dhunubina, tare da dukkan zunubanmu, wa akhta'ina, da kurakuranmu, wa ma'asina, da zunubanmu, la na'ishu hadha alqalaq, ba ma tare da wannan damuwa. Haka ne ko ba haka ba? Muna da irin wannan damuwa lokacin da za mu je ma Allah mu roke shi gafara, ko mu roke shi rahama, ko arziki, ko budi a duniya? Babu wannan. Bal nad'uhu wa qulubuna mutma'inna, muna roƙon Allah alhali zukatanmu suna natse. Wa nas'aluhu al-maghfira, muna roƙon Allah gafara. Wa nahnu nash'uru bil amn, muna jin amana cewa muna cikin aminci. Shine ya ce fasirtu ad'uka amina, sai na ci gaba da kiranka da roƙonka ina mai amintuwa. Wa as'aluka musta'anisa, ina kuma roƙonka a halin unsi, bana jin kadaici. Walakin bil idafati ila halatul itmi'nan, banda ma haka, ƙari akan halin natsuwa, wal amnil qalbi, da aminci na zuciya, fa inni musta'nisun aidan, ina jin ka ji kai kadai ne a ɗaki da daddare, kila ma ka kashe wuta ko a ɗauke wuta, kana cikin duhu kana roƙon Allah, ban baka jin kadaici a lokacin roƙon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Baka kana jin istinafi, kana jin unsi, kana jin Allah na tare da kai a lokacin da kake roƙon sa, akalla a wannan lokacin. Haka ne? To yake cewa ina jin mene? Ina jin unsi tare da wannan. Wa nahnu nash'uru bil amn, fasirtu ad'uka bil idafati ila al amn al qalbi, fa inni musta'nisun aidan, li'anni a'rif, saboda na sani, annani muqbilun ala manahil rahmatillah, saboda na fuskanci mabubbugan rahmar Allah ne, wa yanabi afuhi, da mabubbugan afuwarsa, wa magfiratihi, da gafararsa, wa sawfa artawi minha, kuma da sannu zan sha daga gare shi in koshi, sai na ɗauke kishina, bi kulli rahatin, cikin natsuwa, wa unsin, da kuma unsi, ba tare da kadaici ba, la khaifan, ba cikin halin tsoro ba, wala wajilan, ba cikin halin firgici ba. Fama dumtu ad'u rabba arrahim, matuƙar Ubangiji mai jin kai nake roƙo, allazi yuhibbu ibadahu, wanda yake son bayinsa, fala da'iya lil khawf, ba bukatan tsoro kuma, wal wajal, ko damuwa da firgici. Illa anna al insana al muznib al muqassir, sai dai mutum mai zunubi wanda ya kasa, ya zahabu ab'ada min hadha, yana ma tafiya sama da haka, fiye da haka, mudillan alai fi ma qasad, shagwababbe gare ka, na shagwabu akan abin da na nufa, wato na san abin da na nufa cikin halin shagwaba. Haka ne? Fi ma qasadtu ilaik, kan abin da na fuskanta zuwa gare ka. Fa huwa yatadallalu ala rabbi, yana shagwaba ma ubangijinsa. Ba ma Ubangiji shagwaba? Yanda ka san yaro yana shagwaba, haka ne ala rabbi. Walakin kai, ta yaya? Fa in abda anni, saboda na san ko an jinkirta mun, atabtu jahili, sai in zargi jahilci na alai, jahilta na gare ka. Faqad yata'akhkharu Allah fil istijaba, Allah yana iya jinkirin amsa maka addu'anka, ya ɗauki lokaci bai amsa maka ba. Kai ne kake ganin shi dogon lokaci, antum tarawnahu ba'idan wa nahnu narahu qarib. Haka ne, a wurin Allah ba dogo ba ne. Fayanbari bi jahlihi, sai itirabi, fayanbari yani atar bi jahlihi wa gururihi, da gururinsa, mu'atiban rabbahu, yana zargin ubangijinsa, ya ba an samun baya Ubangiji. Wala alla allazi abta anni huwa khairul, alhali kuwa wala alla abin da ya jinkirta ni shine mafi alkhairi gare ni. Wannan yana faɗa, fa nahnu la na'rif kamila masalihina, ba mu san cikakken maslahohin mu ba, wala li ba'd da'awatina, ba mu san ma sashi, wala na'rif al-hikma wara'a adam istijabati Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu san hikimar da ta sa Allah bai amsa mana addu'a ba.
Allah ta'ala li ba'd da'awatina, wasu addu'o'in ba duka ba. Faqad yatlubu ahaduna min rabbih an yarzuqahu, ɗaya muna iya roƙon Allah ya azurta shi malan kathiran, dukiya mai yawa, aw yu'tihi sultatan wa hukuma, ko Allah ya bashi mulki da gwamnati, min duna an ya'rifa anna al-mal al-kathir, ba tare da ya san cewa dukiya mai yawa da yake so a bashi, wa sulta, da wannan mulkin da yake so a bashi, tufsiduhu, za ta lalata shi ba ne. Shi kuma Allah bai san ya lalace, shi kuma yana roƙo Allah ya bashi abin da zai lalata shi. Mutane sun bambanta, wani ya samu kuɗi lalacewa yake, haka ne? Innama amwalukum wa auladukum fitna, haka ne ko? To jarabawa ne yake saboda yana iya a ɓata mutum. To wani lokaci Allah saboda ƙaunarka sai ya ki baka wannan abin da kake so, ya baka wani abin da ba. Wa bizalika yastahiqu, da irin wannan, afwan, an ya'rifa anna al-mal al-kathir wa suratu tufsiduhu wa taj'aluhu yansa nafsahu, zai sa shi ya manta ma da kansa, wa yattaka alal akhari, yayi dagawa ma wasu irin na Fir'auna. Wa bizalika yastahiqu azab Allah shadid, a ƙarshe ya zama ya cancanci azabar Allah mai tsanani. Idan haka ne, faqad yakunu ta'akhkhur, zai iya yiwa jinkiri fil istijaba, wurin ansa li ba'd da'awatina, wani sashen addu'an mu, li ajali maslahatina, dan maslahar mu ne Allah ya jinkirta, allati la nastadi'u an na'rifaha, wanda ba za mu iya sani ba. Dan haka yake cewa fa in abda anni asabtu jahli alaik, fala alla allazi abda anni huwa khairun li ilmika bi aqibati al-umur, dan kai ne ka san ƙarshen lamurran. Wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau. In Allah ya kai mu gobe, za mu tashi a wannan fakara din wanda za ta fara buɗe mana alaƙar mutum da Allah. Walam ara maulan karima asbar ala abdil la'im minka alayya ya rab, innaka tad'uni fa uwalli ank, wa tatahabbabu ilayya fa atabaghadu ilayk, wa tatawaddadu ilayya fala aqbalu mink, ka'anna li at-tatawwul alayk. Falam, a wata ruwaya, thumma lam yamna'aka dhalika min ar-rahmati li wal ihsani ilayya wat tafadduli alayya bijudika wa karamik, farham abdaka al-jahil wajud alayhi bifadli ihsanik, innaka jawadun karim. Alhamdulillahi malikal mulki, mujri al-fulki, musakhkhir ar-riyahi, faliq al-isbahi, dayyan ad-din rabbil alamin. Alhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmi, walhamdulillahi ala afwihi ba'da qudratihi, walhamdulillahi ala tuli anatihi fi ghadabihi, wa huwa al-qadiru, a wata ruwaya wa huwa qadirun, ita ya zaɓa a nan. A wasu nuskohin za ku ga huwa al-qadiru ala ma yurid. Wannan ya buɗe mana, shine darasi na huɗu, ya kuma buɗe mana babin alaƙa da Allah, alaƙar mutum da Allah subhanahu wata'ala, wanda mutum ke itirafi da shi a cikin du'a al-iftitah. Ubangiji Allah ya mana jagora, Allah ya samu cikin masu dacewa, waɗanda Allah zai amsa musu addu'o'insu, kuma waɗanda suke da kyakkyawan fahimta da kyakkyawan zato ga Allah a lokacin da ya jinkirta musu wurin amsawa. Inna Allah waliyyut tawfiq, wa sallallahu ala rasulillahi wa alihi tahirin. Na'am. Amin, amin. To mun kare ne, sai kuma na goben Allah ya kai mu za mu tashi Allah ta na'am.
Alhaji Usman ya ba da 15,000, yanzu da haka akwai 42,000. Bai ba a gama haɗa ba kenan, bai gama haɗuwa ba.
To.